Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau ne Allah ya kaddaci za a ɗaura auren Malam Bello Dalijan, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu TV a nan garin Bunza. Kamar yadda aka daɗe ana ta fata kuma ake roƙo Allah shi kai mu, ya kawo mu kuma ga mu mun shigo a nan cikin garin Bunza domin gani yadda za a ɗaura wannan gagarumin aure. Muna fatar za ku bi mu sannu a hankali domin gani yadda wannan gagarumin ɗaura auren zai kasance.
Hankuri shi na zai tayar da ita, da ɓangaren mata da ɓangaren miji, kowa sai ya sa hankuri. Kuma in an ka hankuri, za a ji daɗin zama, za a wanci juna, kuma za a zama lafiya. A wannan hankurin kuma shi zai sa mata ta wa miji biyayya game da duk abubuwa na addini wanda Allah ya shar'anta mata.
Cikakken suna Abubakar Shekau Alhaji Awwal Dalijan.
Ya kake da ango?
Ango ni a uba ne.
Matsayinka na uba ne, yau ka ɗaura mai aure.
Yau an ko ɗaura aure.
To saboda haka wani jan kunne za ka yi mai ko kira?
Abin da a kira na gare shi, Allah shi ba shi ikon yi mata adalci, ita kuma shi ba ta ikon yi mai da'a gwargwadon abin da bai saba ma addinin Musulunci ba. Shi a kira na gare su. Abin da nika fata ga abokan arziki da sauran 'yan uwa, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya taimaka ma kowa, shi sa mai albarka ga duk abin da ya tunkara. Na gode.
Shajin bismillahir rahmanir. Sunana Umar Mode daga Dalijan, ina ɗaya daga cikin abokanan ango. Kamar yadda muka zo nan lafiya, Ubangiji Allah shi mai da mu gidajen mu lafiya. Alhamdulillah.
Da me za ka ce mashi ango?
Ina fatar Ubangiji Allah shi danna shi su lafiya, shi kuma ya sa a ce gwamma da an kai wannan auren. Ubangiji Allah shi ba shi zuri'a ɗaya ba.
Abin da zan cewa, Ubangiji Allah ya ba su zaman lahiya, Ubangiji Allah ya ba shi abin da ya kula da ita, kuma Ubangiji Allah ya ba su lahiyar zama.
Sunana Alhaji Hayabi Abubakar Ya Ulele, a general manager na Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
Ya hulɗa ta take da shi ango?
A to, hulɗata da ango dai a tsohon labari na, don tun lokacin da muna harkar shooting film a Zamfara, a Kano, da wurin waƙe-waƙe na zamani a can Kano, tun muka fara haɗuwa da shi a industry na Kano. Sannan kuma Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu a nan birnin Kebbi, inda ya ji labarin cewa zan buɗe a gidan TV na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a mai suna KGTV. Da ya ji wannan labari sai ce to bari ya garzayo ya gani, wala Allah zai ba tashi gudunmuwa. To ko da ya zo kuma iske lalle lalle akwai inda zai taka rawa, inda bai iya ba kuma sai na koya masa, sai muka ci gaba da aikinmu na Kauran Gwandu Online Television. Yanzu haka yana ɗaya daga cikin reporter na Kauran Gwandu Online Television.
Ga shi yau Allah ya ƙaddaci an zo ɗaura auren sa a nan garin Bunza, ko in ce an ɗaura auren. A matsayinka na abokin aikinsa ko mai gidansa, wani irin kira ko jan kunne za ka yi gare shi?
A to, kira dai ko jan kunne na riga na mai duk inda an kai, amma da yake yanzu ta kama, bari mu ƙara faɗi yadda kowa zai ji. Shi dai al'amarin aure, a Allah subhanahu wa ta'ala shi ka haɗa ka da wadda zaka aura. In ka yi tsulle tsulle, ka yi tumama awami, in ka yi leƙe awami, wannan da Allah ya nuna ka aura ita za ka aura. Abin da ake kunne na gare su, gare ni zuwa gare su, shine babu kamar a yi hankuri. Sannan idan aka yi hankuri za a cimma abin da ake buƙata. Na farko kenan. Bayan hankuri kuma a tsare gaskiya, a yi wa kowa adalci. Ita ta yi mai adalci, duk abin da ta san bai buƙata to kar ta yi shi. Shi kuma shi mata adalci, duk abin da ba ta buƙata to kar a yi shi. A zauna wuri guda a fahimci juna. In wani abu ya zo wanda ba daidai ba, wanda ba a fahimci juna ba, to Allah su kasi abin cikin hushi, su tsaya su fahimci juna a wuce wurin. Shi da ma aure kamar to mu zauna na kuma to mu saba na. Da haka ina ba su hankuri su dukansu gaba ɗaya, ita Maryam da shi Bello Altine Dalijan, su yi hankuri su zauna su yi zama ibada. Aure ibada ne. Duk abin da ke san kewa mijinki to za ka samu lada. Kai ma haka, duk abin da kawa matarka za ka samu lada. To wannan lada ita ake tattarawa gobe kiyama ta wa kowa amfani, ta wa ango amfani, kuma ta wa ita amarya amfani. Sannan Kada ta yi aiki da jita-jita, yan uwa da kuma abokai, ta tsaya ta yi focusing ɗin abin da mijinta suka buƙata. Kuma matan amare wasu ta zaɓi waɗanda ta san ta lallai aminanta na, ta rinka shawara da su. Waɗanda kuma ba aminanta ba, don Allah ta yi ta su, ta tsaya ta yi ibada ta yadda ya kamata.
So da ƙarshe, me za ka ce ma masoya, 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci aure?
To, yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa, a duk da sun ka nema sun ka rasa, ina ba su hankuri kuma ina godiya ƙwarar gaske da sun ka amsa kira. Mutanenmu da ke Ƙauran Gwandu Online Television waɗanda ba su samu damar zuwa ba, mun san yanayi na wasu kuma suna cikin uzuri, wasu sun ba da uzurinsu, wasu kuma suna nesa. Musamman Muhammad Bello Zoramawa, san ya yi yunƙurin zakuwa, da yake matar shi ta haihu bai samu damar zuwa ba. Da su irin Mai Nasara, shi ma uzuri ya kama shi. Da duk wanda ya so ya zo a wannan biki namu bai samu damar zuwa ba, to wallahi ba mu ga laifin kowa ba, mun san yanayi na kowa da irin nashi matsaloli. Muna godiya ƙwarar gaske, muna fata alheri. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya gwada mana mun sake dawowa wannan wuri wurin a zanen sunan 'yan tawaye guda biyu, Hassan da Husaina ko kuma Hassan da Husaini. Insha Allah muna fatar wannan abin ya kasance, don da ma shi Bello Dalijan ya gada tun da a gidansu akwai 'yan tawaye ɗaya, akwai 'yan tawaye biyu, akwai 'yan tawaye guda uku. To muna fatan shi ma karan kansa 'yan tawaye su biyo na farko ko na biyu ko na uku.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a daidai wannan lokaci an kammala wannan ɗaurin auren, kuma kun ji irin shawarwarin da 'yan uwa da abokan arziki, uwaye da kuma abokanai suka baiwa ango, tare da kuma fatan alkhairin da suka yi. Muna fata Allah Subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in, kuma Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka game da wannan auren da aka ɗaura. Kamar yadda muka muku bayani, Malam Bello yana ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu TV, kuma bai ba da gudunmuwarsa sosai. Akan haka ma'aikatan gidan Ƙauran Gwandu TV a madadin su baki ɗaya muna masa fatan alheri, kuma muna fatan Allah shi kai mu ranar da za a yi a haihuwa kuma a zana suna, kuma Allah ya gwada mu da su kansu mun zo baki auren su. Mun gode. Sai ni mai gabatar da shirin, Abdurrahman Umar Ab Shuta, ko huta lafiya.